Dagin Mikiya.
Eh.
Ta fara binciken wasu gwamnoni guda 18. Gwamnonin nan ko ba tsaffi ba ne, masu ci ne a halin yanzu.
Ba su cika 19 ba?
Ai 18 ne, Alhaji Garba.
To da 19 ne zan ce shi ya arewa kenan.
Eh.
Sai mu ce Allah ya kiyaye.
Na ga dai wani ya ce Allah sa da Kano.
A'a, gwamnoni dai ba na APC in Allah da dan su suna aiki. Wannan aniyarsa ce haka, mu ba mai wa kowa sharri, ba ruwanmu da zancen bakin tunani.
Wai ai ya ce wai shi an rusa masa kasuwa, ya kamata shi ma a yi bincike.
Ya bari EFCC ta yi bincikenta, ba ruwansa da karambani.
Eh, karambani ne, Alhaji Garba.
Eh, koma waye ai zai ganshi da sarƙa ko?
Ya ba Alhaji Garba, abinda kuke nufi kenan.
Ba sai bidiyo bai shiga gari ko
Wannan ba ƙoƙarin kama tasha ba ne ku firgita su domin su dage?
Ai duk wannan laifi ya san yayi.
To.
Eh, mahukunta suna nan suna kewayawa a ƙasa.
Na baba, na baba mai abin mamaki.
An kama na kai ma bare wanda suka sauka suka gudu da kayan jama'a.
Ina tsohon shugaban jam'iyya kwana biyu?
Wallahi yana can yana shan magani.
Eh?
Abdullahi Umar Ganduje jiki ya yi lafiya, ya zama tangaran matashi.
Yanzu ya koma rangadadau.
Eh, jiya ma an ce ya yi bal.
To, tafiya Paradise.
Eh, jiya sun yi bal a ɗakin su.
Amma dai an ce ba a gan shi ba, ana na ana tuguna guni lokacin zuwan Tinubu da dai kai ƙarin haske.
A za a gan shi ne, an ana jira za a gan shi ne, a ci gaba da jira.
Eh.
Allah ya mana da shi lafiya.
An ce dai ku je ku yi biko, rashin shugabancin jam'iyya ya sa ya fita daga cikin lamarin aikin ku.
Kabiru, kar ka shiga wanda zan ce ka ɗau zunubi, ba ka da haƙƙi, ba ruwanka.
Ni fa ji ne a bakin jama'an Najeriya nake ja an isa nima.
Ita ji ta zancen banza, Kabiru.
Za ku ji cewa Binana ta shagala da shan shayin sharholiya na siyasa. Ta bar sansanin da ya sassaƙa mata suna a cikin siyasar APC zuwa tashar shiririta ta ADC a wannan ƙasa. Abin da Garba Kore ya gangaro da gargaɗi a gare ta cewa ya ji tana shan yaji da kashe jigogin jam'iyyar APC a wannan ƙasa. Ya ce babu shakka a kula a kula, in ba haka ba wallahi tabbaci hakika zai ƙara miya gishirin garari. Ko da yake dai ya fara da batun Sarkin Daura wanda ya ce ya je yana faɗin Najeriya sai shugaba Tinubu.
Sarkin Daura ya fito ya nuna dattaku, kaga shi da yake zaune da mutanen karkara. Ya ga yadda ake auna dawa, ake auna gero, ake auna masara, an samu rangwame fiye da da.
Me ya faru to?
Ya fito yayi wa talakawa rawa, ya ce ku zaɓi Tinubu, ku zaɓi Tinubu, Tinubu muke yi, Tinubu, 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 haka ya ce, Kabiru.
Wato kayan aiki ba wasa ba, Alhaji Garba.
Wallahi sai daɗi ya buge ni, kai ka san kayan aikin mu, abin da muke kallo sauƙi da rangwame, yanzu ba a cin tafasa kamar da.
Kan ba Yahude masu gidan rana.
Wallahi Sarkin Daura, Allah ya saka ma da alkhairi, Sarkin Daura.
Ai an ce wa gyara miyar sai.
To gyara miya ai ya fi ɓata miya.
Eh.
Daman waɗannan 'yan takarkarin yawanci in suka je gidan wani ya fito ya kare kansa, ai ɓata mutum suna suke yi.
Dama an ce yanzu ta masarauta kuke yin kamfen ɗinku.
Kabiru, kowa ya ga daidai ya faɗa, in ka ga daidai ma ka faɗa, Kabiru. Wannan shine demokuraɗiyya.
Ji nake an yi tsammanin zai ce ya ku talakawa na, menene buƙatar ku a zaɓe na gaban? Sun ce Tinubu, ya ce to ina tare da ku.
Ai yana da ikon da zai zaɓa talaka, dole ya bangwani in ya ga wanda ya dace da talaka, dole ya kira talaka ku zo ku. Yanzu ya huta da korafi, da kullum sai an je gidan Sarkin Daura an kai ƙara.
Eh.
Sarkin Daura a ga shugaban ƙasa ya kawo sassauci ya buɗe boda, ana kashe 'yan shinkafa. Sarkin Daura a taimaka a shigo da shinkafa. Shi ko wannan da ya zo ya wangale boda gaba ɗaya.
Kawai mata wangale.
Eh, ce kudu ta shigo, arewa ta shigo, yamma ta shigo, gabar ta shigo.
Wato wannan ya kalla ya ce Najeriya sai Tinubu.
Ce Najeriya sai Tinubu, Kabiru.
Ni na ɗauka wallahi hatimin nasara ne ya ratsa.
Ai wannan kake tunani da ya irin ku kuna zargin haka, su ko wannan manya da kake gani ba duniya ce a gaban su ba.
An ce a jira al'umma su faɗi da bakin su, a ce sarki guda, Alhaji Garba.
Ai a madadin al'umma ya faɗa, Allah ya saka Sarkin Daura.
Kana nufin ra'ayin al'umma ne?
Ra'ayin al'umma ya faɗa, Najeriya sai Tinubu.
Abin da ya bada mamaki, Alhaji Garba, tun yana kan kujera yana sai Tinubu a hankali, sai aka je ya ƙaro bolin, kawai sai miƙe tsaye yana dara yana Najeriya sai Tinubu.
Ai daga ƙarshe ma riƙe shi aka ce ya haƙuri sarki, za a yi. To shikenan, bari in koma in zauna.
To.
Eh, to wallahi da ba ku ce za ku zaɓa ba sai na kwanan ne na wunin na daga nan kuma ina fita kwar gida.
A'a.
Eh wallahi, to ai ya ga gaskiya.
To.
To da aka yi me?
An ce 'yan Najeriya ku zaɓi jam'iyyar ADC sabuwa, ku ƙyale jam'iyyar APC domin shugaba Tinubu ya gaza ya ragargaza Najeriya.
Wani ne ya faɗi wannan?
In ji jam'iyyar ADC.
Jam'iyyar da bata fara talla ba ma?
Ban gane ba.
Jam'iyyar da ba a san su waye a ciki ba?
To ai da mai nagari baya talla.
To a so shikenan ku sun huta, to mu ji hiru. Eh, muna ba su yawara mu ji duk.
Kawai.
Eh.
Kaga dai an ce kun gaza.
To ai wannan siyasa ce, kowa ya faɗa muna jin sa.
Kai ma ka yadda kun gaza?
A ni ban yadda mun gaza ba, yanzu muke yunkuri mu.
Amma yanda aka taho da yanda ku kuke tafiya, me bambancin?
Ka ga Kabiru, wai kai me yasa kake rawa a guri ɗaya ne? Taka gaba man, taka baya.
Dan me zan taka an je kawai faɗa rami a lokacin damuna?
Ita ce rawar gwani, Kabiru, taka da dama, taka da hagun, Kabiru.
To fa.
Eh, ita ce rawar gwani, Kabiru.
Ai ADC nan yadda na ga kullun ake shiga ta nace jam'iyyar APC akwai abin tausayi a cikinta.
Yanzu zan yi amfani da wannan dama, bari in yi jan kunne a garin Adamawa.
Me ya faru a garin Adamawa?
Wannan Binani ɗin nan, kana ji?
Binani wadda ake binta ba binani.
Wata Binani jiya ta yi kirarin ta shiga jam'iyyar ADC ko ta shiga jam'iyyar gawa ko?
Ta shiga jam'iyyar ceton Najeriya ne.
To bari in ja kunnen ta mata nasiha kuma.
Kai mata nasiha, laifin mai ta yi?
Eh, na ji ta fara kai hari saboda su 'yan jam'iyyar APC a jihar Adamawa an ne musu munna. Mutanen Adama, Allah ya taimake ku, masu kama biyu sun fita daga cikin ku.
Ya ne kama biyu?
Ita kuma fuska biyu har abada ba alkhairi ba ce, Kabiru. Mutanen Adama suna jin Hausa, suna jin Fulatanci, suna jin yare daban-daban, ka bar musu Hausa.
To.
Eh, kuma na ji tana yunkuri tana kai wa Malam Nuhu Ribadu hari a matsayinsa na wanda ya fi ƙarfin ta, ya girme ta, ya ɗara da ita, kana ji?
A'a, ai na kawo ƙarfi ya fi ka girme ni, Alhaji Garba.
To bari in ja kunnen ta mata nasiha ta gane cewa Malam Nuhu Ribadu yanzu ba na mutanen Adamawa ba ne. Nuhu Ribadu na Najeriya ne, na Arewa ne, kai Nuhu Ribadu sarki ne a Arewa, sarki ne a Afirka gaba ɗaya.
Alhaji Garba, ta ce APC tana cikinta, da ita aka fara, bata gamsu da yadda ake tafiya ba.
Ya ita so take ta mulki mutanen Adamawa, su kuma mutanen Adamawa mutane ne masu tarihi.
Na'am.
Eh, ba zai mace ta zama ita ce shugabansu ba, suna da addini sosai, Kabiru.
Na'am.
Musamman matar da ta hau mangwaro ta hau gawo, kana ji?
Ban gane ta hau mangwaro ta hau gawo ba.
Su yan garin sun gane, Kabiru, bari in isar da sako na, kana ji, Kabiru?
Na'am.
Malam Nuhu na mutanen Afirka ne gaba ɗaya, ba na Najeriya ba ne, ba na Arewa ba ne, ba na Adamawa ba ne.
An ce fa sama da mutane 200,000 lokacin da ta yi kirari suka ayyana sun bi ta.
Mutum miliyan 2 ma za su iya binta na ƙarya. Ai ka bari in isar da saƙon, kana ji, Kabiru? Ita kebi na ne abin da zan ja kunne in yi nasiha.
In kai awa.
A rayuwarki ta duniya, a matsayina na ɗan Najeriya mai yanci kamar yadda take 'yan Najeriya mai yanci.
To ka bari ta nemi shawarar mana.
Shawar ainihin ya kamata, ai na ji tana karambani ne, matar da take nema ta kai wa mai gida hari. Har tana wasu maganganu da ba su dace ba.
Ba ka tsammanin tana da gaskiya?
Tana zaune lafiya da Tinubu, amma waye da waye sa ƙaunarta ba sa ƙaunar taki, kowa ya zama abokinki. Ai kowa da irin mutum da abokinsa ko?
Gaskiya ne.
Kowa da irin abokinsa, su ba irin abokanki ba ne, ba su kama da halinki ba, su kama da ke ba.
Ban gane ba.
Kuma duk wanda ya shigo gari ba kallonsa, ai dole ya fita ko?
Ban gane ba, Alhaji Garba.
Malam Nuhu Ribadu uban kasa ne yanzu, ke kike kallon sa ke rena saboda kina kallon sa kullum, kin san gurin da aka haife shi. Muna alfahari da Malam Nuhu Ribadu.
Ka manta sallar suka fafata zaɓe ta kai shi kas?
Bata isa ta kai karɓa, kana ji?
Eh, matar da ta fi maza ƙarfi ce fa Adamawa.
Kai kana so ka ɓata lokacinka ne, ka bari a abin da ya kamata. Shi Malam Nuhu Ribadu ai matsalar da ya fuskanta ita Tinubu ya fuskanta a Najeriya, ka san muna da yan uba ai ko?
To a'a, ai dan uba abun so ne, Alhaji Garba.
A'a, ai zamani ne da Hausa kuma ta irin Hausawa. Kana
Wannan an ce wa karin maganar maguza ne, aje shi ƙasa.
To mun ajiye shi, mun jingine shi, ka gallato irin mutanen nan da suka yi annabi hasada a garin Makka. Suka dinga yi mara hasada, suka ce bai sai zama annabi ba.
To fa.
To ita Binani tana ganin Nuhu Ribadu a garin su ike, saboda haka dan mai Nuhu zai zama sarki. Sarki a siyasa, sarki a ɗan sanda, sarki a soja, sarki a tsaro. To ni hasken da zan bata, ka ki ka bari a zancen, amma bari mata nasiha ta ƙarshe.
To ina jin ka, Alhaji Garba, na baka dama ka tashi.
Wannan abin da ta fara ba zai taimake ta ba, domin duk 'yan Najeriya za mu yi mata rubdugu gaba ɗaya.
Ba Alhaji Garba.
Kuma akwai yara jikokinta, za mu turo su Adamawa su mai mata da martani, kuma suna nan a cikin garin Adamawa, muna nan da su a Taraba, muna nan da su a Gombe, muna nan da su a Adamawa. Sun ishe ta, tana jin rashin kunya da tsageranci, su ma za su yi mata rashin kunya da tsageranci.
Ku dai kun shiga rudani.
Ke dai da kika zo za ki siyasa ki da irin jarin da kika samo da kunu da kalwa, to ki zo ki yi siyasa ki, ki rufe kunnen ki ko mu tona miki asiri ko mu faɗa abin da muka ga dama.
Kamayya.
Eh, to ai kowa da irin abokinsa na gaya ma.
To.
Eh, domin ta Jos kika bi kika je Adamawa, ta Jos kika bi kuma kika je Abuja.
Ta ina?
A garin Jos kuma muna da labari iri-iri, don haka ai hankali da mu, kar mu fasa kwai.
Ka Alhaji Garba, ai ko kunya ta taba ku.
Ai ni ko dai zaka taɓa Malam Nuhu, ko a ragaya kake, na tsin ko ragaya na fito da kai mutane sun ganka.
Eh?
Eh, ka hau ragaya dai ka ɗaukano Malam Nuhu Ribadu, wallahi na jawo ragaya na fito da kai kowa ya ganka gari.
Ai ko na rantse da Allah wata ran zaka nemo mai yatsu zaka sha farata.
Ba ai faratan ni har da kina ina sa su.
To.
Kai ne baka da maganin tsini, Kabiru. Eh, ni ina wasa da bushiya, ina wasa da damo.
To.
Eh, ko ina ina nan, amma dai bushiya ta ja kayar ta tai gaba.
Eh?
Can da suka dama su kokon baya.
To anan kuma cewa aka yi ina kira ga shugaba Tinubu ya taka wa ɗansa birki, wato Isheyi, domin dai yana katsalandan, inji Professor Usman.
A hasada ta bar uban ta koma hakan da.
Ban gane ba.
Mahasada na bayan shuri.
To.
Yan Najeriya masu bakin tuwo, in ba ya tuwo a gidanku ba ku ce gidan kowa ba ya tuwo ba.
To fa.
Eh, in an yi sadaka tunda ba ku kuka ba ku ce Allah ba zai karɓa ba.
Ban gane ba, Alhaji Garba.
Suna nan yan mun mutu mun rayu, suna nan yan gashin kuma a duniya. Allah ne zai maganin ku da daidai da daidai. Tinubu sai Najeriya sai Tinubu.
Yanzu dan mutum ya ce kauce hanya ga kaya nan, ji nake mai ƙaunaka ne.
Shi ne muke gaya musu ai sai hankali da tunaninsu.
Kawai dan an ce ka lura da rami sai ka ce kuma ba a ƙaunaka.
Hasada ta tsaya kan iya baban sheshi.
Cewa fa aka yana katsalandan a cikin lamarin mulki, a taka masa birki.
Ya yi katsalandan ne, su ma su zama shugaban ƙasa, 'ya'yansu su yi katsalandan ɗin shugaban ƙasa ƙarya ne.
Wa me yasa ba kwa san shawara ta gaskiya, Alhaji Garba?
Kowa ya babu muna karɓa, mun san inda take ta gaskiya, mun san inda take ta daidai.
To a nan kuma cewa aka yi hukumar nan ta EFCC mai dagin mikiya. Ta fara binciken wasu gwamnoni guda 18. Gwamnonin nan ko ba tsaffi ba ne, masu ci ne a halin yanzu.
Ba su cika 19 ba?
Ai 18 ne, Alhaji Garba.
To da 19 ne zan ce shi ya arewa kenan. Sai mu ce Allah ya kiyaye.
Na ga dai wani ya ce Allah sa da Kano.
A'a, gwamnoni dai ba na APC in Allah da dan su suna aiki. Wannan aniyarsa ce haka, mu ba mai wa kowa sharri, ba ruwanmu da zancen bakin tunani.
Wai ai ya ce wai shi an rusa masa kasuwa, ya kamata shi ma a yi bincike.
Ya bari EFCC ta yi bincikenta, ba ruwansa da karambani.
Eh, karambani ne, Alhaji Garba.
Eh, koma waye ai zai ganye da sarƙa ko?
Ya ba Alhaji Garba, abinda kuke nufi kenan.
Ba sai bidiyo bai shiga gari ko
Wannan ba ƙoƙarin kama tasha ba ne ku firgita su domin su dage.
Ai duk wannan laifi ya san yayi.
To.
Eh, mahukunta suna nan suna kewayawa a ƙasa.
Na baba, na baba mai abin mamaki.
An kama na kai ma bare wanda suka sauka suka gudu da kayan jama'a.
Ina tsohon shugaban jam'iyya kwana biyu?
Wallahi yana can yana shan magani.
Eh?
Abdullahi Umar Ganduje jiki ya yi lafiya, ya zama tangaran matashi.
Yanzu ya koma rangadadau.
Eh, jiya ma an ce ya yi bal.
To, tafiya Paradise.
Eh, jiya sun yi bal a ɗakin su.
Amma dai an ce ba a gan shi ba, ana na ana tuguna guni lokacin zuwan Tinubu da dai kai ƙarin haske.
A za a gan shi ne, an ana jira za a gan shi ne, a ci gaba da jira.
Eh.
Allah ya mana da shi lafiya.
An ce dai ku je ku yi biko, rashin shugabancin jam'iyya ya sa ya fita daga cikin lamarin aikin ku.
Kabiru, kar ka shiga wanda zan ce ka ɗau zunubi, ba ka da haƙi, ba ruwanka.
Ni fa ji ne a bakin jama'an Najeriya nake ja an isa nima.
Ita ji ta zancen banza, Kabiru.
Ka bata gaban labari mai romo kuma aka ce.
Eh, ka ɗauke ta kuma ka zama makaryaci a duniya.
Eh, zama makaryaci ne, Alhaji Garba.
Eh, to ya zama makaryaci, to ka kiyaye, Kabiru.
To da me za a rufe, baban amare?
Muna ƙara kira ga 'yan Najeriya a ci gaba da yi wa Tinubu addu'a, a ci gaba da yi wa ƙasa addu'a. Allah ya gyara mana ƙasar mu dan arzikin Annabi Muhammad.
Amin dai.
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi.